Bismillahi Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 65. Na sani, na san tare muka shigo, amma za ka iya sanin inda ta je. Gidan ‘yar uwa, abokiya, ya ƙara shi yana ƙara tsare Musaddiq ɗin da ido, kamar dai yana binciken shi. Musaddiq ya kuma girgiza kai. Ban sani ba Mu'azzam, kuma idan na sani zan faɗa maka. Mu'azzam ya jinjina kai, zan nemo momi, zan nemo ta duk inda ta shiga. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice cikin sassarfa. Musaddiq na koma cikin gida ya tada Safina sai tsalle take a tsakiyar ɗakin, tana juyi tana rungume kayan bebin a jikinta. Sai sambatu take, Kiki na gefenta tana kuka. Shi ma kuka ne ya zo mishi. Ya yi saurin fita daga ɗakin, yana dafe kansa da ke tsananin sara masa. Kiki ma cikin kuka ta kulle Safina a ɗaki kafin ta shiga kiran layin Dadi. Dadi na zaune gefen Nuratu, kiran Kiki ya shigo masa. Yana ɗaga wayar Kiki ta fashe da kuka tana faɗin, "Dadi, Dadi, dan Allah ka zo. Dadi, komai ba lafiya a nan. Dadi, momi ta gudu, Safina kuma ta haukace." Ta ƙarashe cikin tsananin kuka tana mai duka a ƙasa. Take Alhaji Marwan ya soma ambatan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a hankali. Kafin ya ce, "Karimatu, lafiya? Ki nutse ki sanar da ni me ke faruwa." Cikin kuka take faɗin, "Dadi, kawai ka dawo don Allah. Ka dawo kafin Addafi na ta rasa ranta. Dadi, ba za mu iya ba, don Allah ka dawo." Kuka take sosai. Dadi ya limshe idanuwansa a hankali kafin ya ce, "Ina Hajara? Wai me yake faruwa a gidan ne?" Kiki ta tsananta kukanta tana faɗin, "Dadi, kawai ka dawo. Don Allah ka dawo, Dadi." Kuka hana ta ci gaba da magana. Sai da Dadi ya tattara nutsuwar shi kafin ya ce, "Shi kenan. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Ina nan tafi. Kar ki damu. Ina yayanki Musaddiq?" Kiki ta ɗan waigo sai bata ga Musaddiq ba. "Ban sani ba Dadi, ina ga sun fita da yaya Mu'azzam." Dadi ya jinjina kai ce, "To ki kula da kanki kuma ki kula da ‘yar uwarki, kin ji ko? Kar ki barta ita kaɗai. Zan kira yayan naku." Daga haka ya katse kiran yana neman layin Musaddiq. Sai dai wayar Musaddiq ɗin ba ta shiga. Ya kira ta Mu'azzam, shi ma bai samu ba. Dan tana ta ringin amma ba a ɗaga ba. Sai ya juya yana duban Anti Nuratu. A hankali ya ɗora hannunsa akan nata da ke aje a gefensa. Ya ƙura mata idanu. Kafin ya ɗago hannun nata ya sumbata. Lokaci guda yake furta, "Kin tuna? Kin tuna lokacin da ni ɗin na tsince ki? Kina cikin yanayi ne irin wannan, ko in ce yanayi mai kama da wanda kike ciki yanzu. Baki san kanki ba a lokacin, kin samu gushewar tunani. Baki kuma san daga wace duniyar kika zo ba. A lokacin ina makaranta ne a can jihar Legas, birnin Ikko, da ni da yayana Abubakar. Ranarsa ce ta ƙarshe a makaranta." Dadi ya yi shiru daidai lokacin da ya soma tuno wani ɓangare na rayuwarsa a baya. Waiwaye. Samari ne guda biyu zaune a ƙofar University of Lagos. Ƙaramin wanda duka-duka babban ba zai tsere masa da shekaru 2 ba zuwa 3. Ya dubi ɗan uwan nasa, wanda kallo guda zaka musu ka fahimci akwai shakuwa da ƙaunar juna irin ta ‘yan uwantaka mai ƙarfi a tsakaninsu. "Hamma, zan yi kewarka sosai a makarantar nan." Wanda aka kira da Hamma ya dubi ɗan uwan nasa da murmushi akan fuskarsa. Ya ɗan shafi sumarsa kamar yadda yake masa a akasarin lokuta. Sai ya ce, "Ni ma zan yi kewar kamar Wan. Amma kar ka damu, zan dinga kawo maka ziyara. Lagos ai ta zama kamar gida. Sannan ga Salman, kwanan nan shi ma zai taho ya soma nasa karatun. Ba za ka yi kaɗaici ba." Marwan ya ɗan ɓata fuska ya ce, "Jami'a ba kamar sakandare ba ce, balle ka ce za ka riƙa kawo min ziyara. Na san Salman zai taho kwanan nan, amma da kai na fi saba ɗan uwana. Zan so ni ma na koma kusa da Baffa da Inne na ƙarasa karatuna a can. Gaskiya na gaji da zaman kudu, balle yanzu da baka nan, ban jin zan iya." Abubakar wanda shine Hamman Marwan ya kuma murmusa ya ce, "Za ka iya Marwan, wa ya sani ma ko matarka a nan kuɗin take, kaga sai ka samo mana sirika a nan." Ya yi magana cike da barkwanci. Marwan ya zaro ido yana girgiza kai, ya ce, "Aure a kudu? Kai ma ka san Baffa da Inne ba za su taɓa amincewa ba, musamman ma Inne." Abubakar ya murmusa kaɗan ya ce, "Ka san menene? Tashi mu je." Ya ƙarashe yana miƙar da shi tsaye. "Ina za mu je?" "Gari za mu shiga kafin na tafi." Marwan ya ce, "To ina za mu?" "Tashar jirgin ruwa. Mu je mu ga jiragen ruwa mu yi nishaɗi a bakin teku." Abubakar ya bashi amsa kai tsaye. Marwan ya murmusa ya ce, "Zan ji daɗin hakan kuwa." Suka miƙe tare yayin da Abubakar ya janyo ɗan uwan nasa suka soma tafiya. Sanda suka zo tashar jirgin ruwan sun tadda wajen wayan babu kowa kamar an yaƙi an cinye. Suka yi ta yawo a tsakanin jiragen ruwan suna kallon wasu jirage da suka ƙone. Marwan ya tsaya cikin wani babban jirgi da ya lalace yana kallon cikin jirgin. Nan ya hango kamar kafar mutum daga kwance.
Bai yi wata wata ba ya haye ya shige cikin jirgin, yayin da Abubakar ya soma kiransa, yana faɗin ya zo su tafi kafin wani abin ya same su. Amma sai Marwan ya ce mashi, "Ka jira ni a nan brother, ina nan zuwa." Bai tsaya sauraron ɗan uwan nasa ba ya shige cikin jirgin, yana kuma mamakin abin da ya hango. Sai da ya ƙaraso sosai ya kuma tabbatarwa da ƙafar mutum ne ke reto. Da sauri ya soma ƙoƙarin janye katakon da ya rufe fuska zuwa gangar jikinta. Gabansa ya yanke ya faɗi sakamakon bayyana kyakkyawar fuskarta. A hankali Marwan ya furta, "Nur," ya fasali yana kuma dubanta. Kafin ya duka a hankali, "Me kike yi a nan baiwa Allah? Wace ce ke?" Yanayin suturar da ke jikinta da wani irin kitso da ke kanta wanda aka yi kamar gammo da sumarta ya tabbatar masa wataƙila daga wata nahiyar ta taho nan. Ya duka a hankali yana kuma ƙare mata kallo. Kyakkyawar budurwa ce wadda ba za ta gaza shekaru 15 ba a wancan lokacin. Sai ya zauna ya tasa ta a gaba yana kallo, ya mamance tare da ɗan uwansa yake. Har sai da Abubakar ya ji shiru ya shigo cikin jirgin yana neman sa. Sai kawai ya hango shi zaune a gaban mutum, ya ƙaraso cike da mamakinsa. "Marwan, wace ce wannan?" Abubakar ya tambaya. Marwan ya girgiza kai alamar bai sani ba. Abubakar ya saurin ƙarasowa ya kamo hannunsa. "Tashi mu tafi, tashi mu bar nan wajen." Marwan ya kuma girgiza kai. "No, ba za mu tafi mu batta a nan ba. Tana buƙatar taimako." "Amma ba mu santa ba Marwan, ina za mu je da ita? Kaga, zo mu tafi kafin wani ya gan mu. Ban yarda da wajen nan ba." Abubakar ya ƙara shi yana ƙoƙarin janyo ɗan uwan nasa Marwan. Amma sai Marwan ya turje yana faɗin, "No, ba zan tafi na batta ba. Ina nan tare da ita. Don Allah ka taimaka mu mu ɗauke ta mu kai ta asibiti." Abubakar ya yi shiru yana duban ɗan uwan nasa, yana kuma duban budurwar da ke kwance idanunta a limshe. "Marwan, ba mu san ta ba, ba mu san daga wace duniya take ba, ba mu san wace ce ita ba. Wataƙila ‘yan uwanta su zo neman ta. Kaga, ka zo mu tafi, ba na son ka sa kanka a matsala." "Hama, ba zan tafi ba, ba zan tafi ba tare da ita ba. Idan kuma kai za ka tafi shikenan, ka je." Ya ƙara shi yana ƙoƙarin ɗago ta. Abubakar ya tsaye yana kallon shi, sai kuma ya girgiza kai, ya ce, "Ka fiye taurin kai Marwan. Yanzu ya zami da yarinyar nan? Ko asibiti muka kai ta me za mu ce? Babu police report. Yarinyar da ko sunanta ma ba mu sani ba, balle mu san daga wace nahiya ta fito." Yana magana yana ƙoƙarin taimakawa Marwan suka riƙe ta su biyun. "Ban sani ba Hamma, amma iyakacin abin da na sani shine ba za mu tafi ba tare da ita ba." Abubakar ya jinjina kai ya ce, "Shikenan mu je. Allah ya sa kar 'yan sanda su gama haka da mutum su tuhume mu." Marwan ya amsa da, "Babu abin da zai faru insha Allah. Allah ya gani mu, taimakonta muke so mu. Mu je." Haka suka fito tallafa da budurwa. Kasancewar yamma ce lis, kowa sauri sauri yake ya da zango. Babu wanda ya kula da su da tsintuwarsu, abinka da birni mai yawan al'umma. Wani asibitin kuɗi suka kai ta. Kasancewar su yaran attajiri, tuni likita ya amshe ta. Sai kuma likitan ya tambaye su me ya same ta, sannan wace ce ita. Suka dubi juna a tare cikin rashin sanin me za su ce. Marwan ya saurin cewa, "'Yar uwanmu ce, haɗarin mota ta samu." Likitan ya dube su da mamaki, yana kuma dubanta, don ga alamun tabo na a jikinta kamar dai haɗarin ta yi. "To ina iyayenku kuka kawo ta ku kaɗai?" Likitan ya kuma tambaya. Wannan karan Abubakar ne ya saurin cewa, "Makaranta muke yi a nan gaba ɗayanmu, iyayenmu ba sa nan. Don Allah dakta ka taimaki ‘yar uwarmu." Dakta ya jinjina kai kafin aka soma baiwa ‘yar uwar tasu kulawa. Likitan ya kuma tambaya ya sunanta. Cikin rashin sanin me za su ce suka dubi juna. Sai Marwan ya saurin faɗin, "Nur, sunanta Nuratu." Abubakar ya dube shi, sai kuma ya dubi likitan ya jinjina masa kai. Daga nan aka soma kula da ita. Barin garin da Abubakar bai yi ba kenan a wannan ranar. Ko da ta farfaɗo likita ya tabbatar musu da cewar ‘yar uwarsu ta samu matsalar shafewar tunani. Ba za ta iya tuno komai ba. Bata kuma san wace ce ita ba, wataƙila sai gaba idan tunaninta ya dawo. Hakan ya sa Abubakar ya kuma shafe sati a garin yana duba ta a asibiti kafin aka sallame ta. Marwan da Abubakar suka yi zaune suna kallonta daga inda take zaune. Abubakar ya ce, "Yanzu ya zami da ita? Me za mu ce ma inna da baffa? Ka san yadda baffa yake da tsauri." Marwan ya ce, "Tsintarta muka yi, ba ta san kowa a nan ba, ba ta da kowa. Na tabbata in ne da baffa za su riƙe ta amana. Ni dai kawai ka san me za ka sanar da iyayenmu tunda suna jin maganarka." Yana magana yana dubanta da kyakkyawan murmushi akan fuskarsa. Lokaci guda ya kamo hannayen Abubakar yana faɗin, "Kamun wannan taimakon yaya. Ka kai ta ga inne da baffa, su riƙe min ita har na gama karatu na dawo." Abubakar ya tsare shi da idanu, sai kuma ya murmusa ya ce, "Da alama dai addu'ata ta kama ka ɗan uwa. Ka samo wasu inne sirka a Legas." Murmushi shi ma Marwan ɗin yayi.
Haɗi da sadda kansa ƙasa. Kallo ɗaya ne mata hasken fuskar ta ya haskaka zuciyata, shi yasa na ambace ta da suna Nuratu. Nur, haske. Abubakar ya dafa ɗan uwan nasa ya ce, zan yi duk abin da ka ce, zan kuma kai ta ga Inne da Baffa. Zan tabbatar na fahimtar da su. Za su riƙe maka Nuratu har ka dawo ɗan uwana. Suka rungume juna da murmushi akan fuskokinsu. Marwan ya ce, Allah ya kiyaye muku hanya. Ka kula ɗan uwana. Abubakar ya jinjina masa kai suna ɗaga ma juna hannu kafin ya ƙaraso inda Nuratu take. Ita ko bata mm bata mm tun da ta farfaɗo. Dama likita ya ce za ta ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta soma magana. A haka suka ɗauki hanyar Adamawa, Abubakar da kuma Nuratu. Ko da suka iso gida, Inne da Baffa sun sha mamakin ganin ɗan nasu da wata baƙuwar fuska. Baffa ya tsare shi da tambaya, ina ya samo yarinya budurwa, gashi bata mm bata mm. Abubakar ya sanar da iyayen nasa komai, cewa tsintarta suka yi, ba ta da kowa kuma bata san daga inda take ba. Hasali ma tunaninta ya shafe, magana ma bata fara ba tukunna. Tausayinta ya lulluɓe Inne da Baffa. Sai dai da fara Baffa ya dage akan a bincika ko za a sami iyayenta. Amma yin hakan ba abu ne mai sauƙi ba, musamman a wancan lokacin da ake da ƙarancin ci gaba. Ga ƙaunar yarinyar da ta shiga zuciyar Inne lokaci guda, kasancewar ba su taɓa haihuwar 'ya mace ba. Ji take Allah ne ya azurta su da samun 'ya mace, bayan yara maza har guda uku da Allah ya albarkace su da shi. Tuni Nuratu ta zama 'yar Inne, ƙaunarta ta dabaibaye zuciyar Inne, ga biyayya da saurin shiga zuciya. Sannan a hankali ta soma magana, sai dai har lokacin ba ta iya tuno ko ita wace ce da kuma inda ta fito. Ƙwarai Nuratu ta shiga zuciyar su Inne har ma da Baffa, musamman duba da yadda take da biyayya da kuma hankali. Yarinya ce nutsatsiya, wadda kowa zai alfahari a ce ita ɗin ‘yarsa ce. A haka take zaune da iyayen Abubakar da Marwan, suna nuna mata ƙaunarsu gare ta, yayin da ita kuma take nuna biyayyarta gare su. Ta ɗauki Abubakar kamar babban yaya, takan kira shi Hammana, shi kuma ya kira ta Nuri ‘yar ƙaramar ƙanwata. Yana koya mata karatun boko da na Islama, har ya zama kamar malaminta. Mafi yawan lokuta suna tare, musamman da yake ya kammala karatunsa na jami'a, ya kuma fara kula da gidan gonarsu. Abu kamar wasa, iyayensa suka kula kamar soyayya ce take neman kulluwa tsakanin Abubakar da Nuratu. Su kam hakan ya yi musu daɗi, domin ko da ba su haifi Nuratu ba, sun yi na'am da hankalinta da kuma tarbiyyarta. Baffa ne ya yanke shawarar haɗa auren Nuratu da Abubakar, wanda in nema ta goyi bayan hakan, don sosai take ƙaunar Nuratu kamar ita ta haife ta. Ko da Baffa ya sanar da Abubakar da Nuratu ƙudurinsa na haɗa aurensu, Nuratu sun ne kai ta cike da jin kunya. Da Allah ya gani sosai take ƙaunar hamman nata, ko da bata furta ba. Saboda shaƙuwarsu ta haifar da soyayya tsakaninsu. Sai dai a ɓangaren Abubakar zuciyarsa ta raunana. Tabbas bai taɓa tsintar kansa cikin soyayya da wata ‘ya mace ba face Nuratu. Budurwar da yawa ɗan uwansa alƙawarin zai dawo ya iske ta. Amma ba zai iya musu da Baffa ba, dan bai taɓa bijirewa umarnin mahaifinsa ba. Hakan ya sa ko da Baffa ya sanar da shi ga ƙudurinsa, bai Musa ba, bai kuma ce a'a ba. Sai dai ya shiga ruɗani na rashin sanin wani abu zai aiwatar. A zuciyarsa yana matuƙar son Nuratu, sannan wani ɓangare na zuciyarsa ya kasa nutsuwa. Gani yake kamar amanar ɗan uwansa zai ci, idan har ya amince da auren Nuratu. Da na har an soma shirye-shiryen biki, har lokacin Abubakar bai san me zai aiwatar ba. A ranar ɗaurin aurensu da Nuratu, Marwan ya dawo daga makaranta, ya ga cincirin da mutane a ƙofar gidansu. Da ya tambaya aka sanar da shi auren yayansa Abubakar da Nuratu ake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Marwan ke ta nanata a cikin zuciyarsa. Ya saki jakarsa a hankali ta silale ƙasa. Ya dawo da burin ya auri Nuratu. Ya dawo da burin kasancewa da hasken zuciyarsa. Sai gashi ya tarar yayansa ya aure Nuratu. Suka yi tsaye suna duban juna shi da Abubakar. Abubakar ya sadda kansa ƙasa ba tare da ya iya duban Marwan da ke tsaye yana zub da hawaye ba. Me yasa? Ka sanar da ni me yasa? Ya tambaya cikin tsananin rawar murya irin na mai kuka. Abubakar na hawaye ya ƙaraso da zumma da kamo hannun ɗan uwan nasa. Amma sai Marwan ya kuma ja da baya yana girgiza kai. Na zata ni da kai ‘yan uwa ne. Ya ci gaba da jinjina kai yana hawaye. Ka ce za ka riƙe ta amana. Amma me kai? Sai kai kishiyar ta Hamma. Ka ci amana. Ka yaudare ni. Ka ruɗe ni yaya. Ka raba ni da Nur. Ka raba ni da hasken zuciyata. Me yasa za ka yi wa ɗan uwanka haka? Ya ƙarashe yana dafe ƙirjinsa yana hawaye. Cikin kuka Abubakar ke faɗin, bayi na ba ne Marwan. Ban so hakan ta kasance ba ɗan uwana. Dan Allah ka yarda da ni. Ban ci amanar ka ba ɗan uwana. Marwan na hawaye yake girgiza kai. Kai ne ɗan uwa mafi soyuwa a gare ni, amma ka zaɓi ka ci amanata. Ban san me zan ce maka ba.
Amma ka sani, ka daɓa wa zuciyata tabo da ba zai taɓa warkewa ba. Ka sani Nuratu za ta rayu a gidanka ne kamar tana gidan aro. Ko ba daɗe ko ba jima za ta dawo gare ni. Har ya soma tafiya ya juyo kuma dubansa da idanuwansa masu zubar da ruwa. Daga yanzu kai ba ɗan uwana ba ne. Daga haka ya shige ɗaki yayin da Abubakar ya limshe idanu hawa yana gangaro masa. ‘Yan uwan masu ƙaunar juna suka samu rashin jituwa, sai dai Abubakar bai ƙasa a gwiwa ba, bai bari iyayensa sun fahimci wannan saɓanin da suka samu ba. Kullum cikin ƙoƙari yake ga sun koma yadda suke shi da ɗan uwansa. Sai dai tun ba a je ko ina ba, Marwan ya yi sadaukarwa mai girma. Ya sadaukar da soyayyar Nuratu ga ɗan uwansa Abubakar, saboda ya ga yadda su biyun suke matuƙar ƙaunar juna. Sannan idan Nuratu za ta kasance cikin farin ciki da ɗan uwansa, shi ma zai yi farin ciki da hakan. Zai yi ƙoƙari ya mance da Nur har abada. A haka Marwan ya karɓi ƙaddararsa. Ya samu mata Hajara a cikin garin Yola aka ɗaura musu aure, duk da ba wani son ta yake ba. Sai dai yana son ya gina tashi rayuwar, ya kuma bar rayuwar baya. Bai yadda ya sanar da kowa labarin ba, ya binne hakan a zuciyarsa don farin cikin Nuratu da kuma ɗan uwansa Abubakar. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kowannensu ya mai da hankali kan ahalinsa da kuma kasuwancin ahalinsu. Don tuni su ma suka hayayyafa daga dukkanin ɓangarori biyun. A haka suka buɗe Dairy Company bayan Meat Factory da ke nan Fufore. Sai Dadi ya riƙe ragamar Dairy Company ɗin ya koma Abuja da zama, kuma hakan ya fi masa. Yayin da Abubakar mahaifin Ma'azam yake kula da Meat Factory da kuma gidan gonan. A lokacin Salman na makaranta yana tasowa shi ma. Sai dai tunda Salman ya gama karatu, sai ya ɗora idanunsa akan Meat Factory, kamfanin da mahaifin Ma'azam ke kula da shi. Bai da buri da ya wuce ya zama shine mai kula da wajen, duk da cewar an sama masa gurbin aiki a ma'aikatar bayan kammala karatunsa. Sai dai fashi hakan bai masa ba, ya fi so ya zama shine shugaba a wannan ma'aikatar. Musamman yadda ya ga mahaifinsa ke matuƙar son Abubakar, saboda ƙwazonsa wajen aiki da kuma tabbatar da haɗin kan ahalinsu. Hakan ya sa Salman bai jituwa da ɗan uwansa Abubakar sam. A haka kasuwancin ahalinsu ya bunƙasa har Allah ya amshi rayuwar mahaifinsu Jaura Gamji. Suka ci gaba da kula da kasuwancin ahalin kamar yadda mahaifinsu ya ɗora su a kai. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.